Muka duba daga cikin ƙasashe waɗanda irin waɗannan matsalolin suke, ƙasar Amerika tana daga cikin ƙasa mai fama da 'yan mafiya na duniya. Yanzu har ya kai in ka duba akwai hopital hopital ko kuma salle salle da an kai Amerika, ka bincika ga waɗanda suke zaune can. Akwai mutanen da akwai salle na shan cocaine waɗanda gwamnatin Amerika ita da kanta ta yi su. Me yasa ta yi su? Saboda akwai waɗanda sun yi drogue, an ba su drug sun sha, hatta kai ta zan jikinsu ba su iya rayuwa sai da drug. Idan aka ce za a bar su babu drug, suna kashe mutane saboda d dollar ko 5 dollar. In ƙwayar suka buƙace ta babu kuɗi, da ma akwai makami, duk wanda suka haɗu da shi za su kashe shi su samu kuɗi su zo shi sai drug. Yanzu gwamnatin America ya zan dole gare ta ta gina salle, paske an yi étude, ba irin mu suke ba, wani lokaci suna tsaya su yi étude, sun ga waɗannan da ake halbewa ɗin nan, waɗanda ke halbe su an kai su kotu, an gane mutane ne masu ƙwaya cikin jiki. Kotu ta sa an yi étude, an gane ƙwaya take sa su kashe mutane, aka ce to a yi musu salle, a ba su takarda wadda za ta nuna wane wane yana da ciyo na shan drug daidai gram kaza, idan ya zo duk inda gwamnati ta yi salle na shan drug a ba shi daidai gram kaza ya sha don kai ya kashe mutane. In muka ɗauka a duniya, daga cikin ƙasashe waɗanda suke da wannan matsala akwai ƙasar Mexique, wadda ƙasa ce ta 'yan mafiya. Yau Mexique ya kai akwai yankunan da gwamnati ba ta da iko a kansu, saboda 'yan ƙwaya ne suke yin abin da suka ga dama, suna da bindigoginsu, gwamnati ba ta isa ta zo ta hana su su yi abin da suke buƙata ba. Kaga babu hankali kenan, kuma babu tsari, babu biyayya. Idan muka duba daga cikin ƙasashen da ke fama da wannan matsala, akwai ƙasa ta Colombia. Colombie, ka ka diba cikin reportage da France 24 suke zanyi, wanda suke yi billet de retour, wani shiri ne da suke yi. Ƙasar Colombia sun yi irin wannan shirin a kanta. Ƙasar Colombia yana daga cikin abin da suke samun kuɗaɗe masu yawa, maƙudan kuɗaɗe, shine sayar da cocaine. Wanda da yawan mutane akwai abin da ba sa tambaya. Ita shi iccen cocaine asalin shi ba ƙwaya ba ne. Magani ake yi da shi. Shi yasa ai gwamnatocin duniya sun kasa su hana a noma shi, paske akwai wasu nau'i nau'i na magani da ake yi da shi. Me ina problem kin yake? Wajen utilisation kin ne, sai a bar hanya wadda ta dace sai a yi hanyar da bata dace ba. Bari in ba da misali da yankunanmu na Hausa. Akwai wata giya sunanta burkutu, da mi ake yinta? Da hatsi. Kaga noma hatsi, ai babu cewa noma hatsi matsala ne, tunda ana tuwon hatsi, ana hura, ana gumba, mai amma wasu kuma sai su yi kwana, sai su yi wani abu. To asalin wannan iccen magani ake yi da shi, to amma kuma su sai su yi kwana da shi don su yi wani abu. Yau Colombie, gwamnatin ƙasar, akwai yankuna da dama ba ta da iko a kansu kwata-kwata. Me yasa? Saboda sayar da ƙwaya. Gashi mai sai da ƙwaya fa Colombie da bindiga, mai saye da bindiga. Aka tambaye su lahiya, ya ce a to bai son ya ba da kuɗi ba a bashi ba. Aka ce mai sai suwa to ya an ka ce a in bai da bindiga in an ka zo ɗiba za a yi ba a bashi kuɗi. Idan gwamnati ta zo za ta hana sai suwa, da mai saye da mai sai suwa sai su haɗu a fafata a kori sojojin gwamnati don saboda su ci gaba da harka. Ka tai ka tambaya, ka yi bincike, kana da damar research akan ƙasar Colombia. Yau ya kai inda gwamnatin ba ta da iko a kansu. Ƙasa ta ƙarshe wadda zan ba da misalinta ita ce ƙasar Jamaica. Jamaica ƙasa ce ta 'yan cocaine, ƙasa ce ta 'yan daga, ta 'yan ganja, da suka yi ƙarfi har da America tana ba da sammaci, wanted da ake ce ma wanted, le plus recherché, mutanen da ake nema daga America ake turawa ana son a kawo su. Akwai ɗan ƙwaya guda namun ciko an 2000 combien ne da aka ce ana neman shi. Gwamnatin America ta ce za ta haɗa kai da gwamnatin Jamaica sai an kawo shi. Su ko suka ce ba su yadda ba.
Sai da aka kai kusan sati 2 ana yaƙi, ana fafatawa a cikin Jamaika, ba a kamo shi ba. Kafin a kama shi, tsakanin jami'an tsaro, sojoji da polisai, an kai kashe jami'in tsaro 300 da wani abu. Mutum guda ɗan ƙwaya ya yi ƙarfi. To shessa shari'ar musulunci ta ce a kula da kare hankali, saboda rashin kare hankalin matasa da al'umma shi zai sawar kowane irin sharri ya bijiro ma al'umma. Abu na gaba, bayan mun faɗi addini, rai, hankali, sai dukiya. Duk wurin da ba za a iya kare dukiya.